Masu kallo, kuna tare da Kwankwasiya Reporters TV. Yau mun bakwanci babbar hajiya jagora a tafiyar Kwankwasiya, wato Hajiya Amina HOD. Ko me zaki iya faɗa game da wannan shari'a da ake yi yau?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A matsayina na jagora a tafiyar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano, a Nasarawa da ƙasa baki ɗaya, na zo wannan kotu mai albarka saboda in ji yadda shari'a take gudana. Kuma alhamdulillahi, duk da muke ji previous shari'u zama da aka yi, muna kan nasara. To a yau ma na zo saboda in ga me zai gudana, kuma alhamdulillahi komai yana tafiya daidai. Yan uwana yan Kwankwasiya, abinda zan gaya mana, mu je mu ƙara wannan alƙunut ɗin da muka yi ta muke yi. Suna cewa alƙunut ɗinmu ba za ta yi aiki ba. To mu muna ganin amfanin alƙunut, saboda ga yanzu gashi a kotu, idan sun zo baki sai ya harɗe, idan sun kawo report sai a kawo na Bichi, sai a kawo na Bauchi, idan aka ce a kawo na Gwale, sai a kawo na Gombe. To saboda haka alƙunut tana aiki. Ai ayar Allah ba wasa bace. Duk wanda ya ce zai wasa da ayar Allah, wallahi zai ga wasa. Allah Ubangiji zai yi wasan kura da shi. To wannan wasan kura da muke gani yanzu a kotu, gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai mun gode mishi, saboda Allah ne ya faɗa cewa baya son zalunci, ya haramta zalunci akan karan kansa ma. Duk kuma wanda aka zalunta, kafin ka ɗaga hannu ka ce Allah, Allah ya ansa maka. Saboda haka mu a kyakkyawan zato da muke Ubangiji, addu'ar mu ta karɓu. Da ikon Allah Abba zai karɓi kujerarsa, Kano za ta zo ta zauna lafiya. Gwamnatin Kano, abinda mutanen Kano suka zaɓa zai dawo hannunsu da ikon Rabbi Izzati.